Ta'ala ya shigo maganar addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, to lalle ni kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni. Falyastajibu li, dan haka ni ma su ansa nawa kiran, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, ko sa samu shiriya. Wani aya ta zo tsakankanin ayoyin da suke magana akan azumin Ramadan, ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen azumin Ramadan, don a nuna maka alaƙar da take tsakanin wannan wata da kuma addu'a, da yadda Allah subhanahu wataala yake ansa addu'ar bayansa a cikin wannan wata. Yanayin da muke fama da shi a ƙasar nan tamu, da irin tashe-tashen hankula da muke gani, da zubar da jini, da sace-sacen mutane, da jefa mutane cikin tsoro, da lamari da ya shafi tattalin arziki, da shiga wani hali na kunci, na wahala, na kakanikayi, na talauci da ake ta fama da shi, kullum abubuwa suna ta ƙaruwa. Akwai buƙatar mu koma ga Allah subhanahu wata'ala a cikin irin waɗannan lokuta masu alfarma, a lokacin da muke gabatar da wani ibada ta azumi, tun daga yanzu da muke gabatar da azumin muka na Shawwal, afuwan na Sha'ban, da kuma lokacin da za mu shiga wannan wata na Ramadan. Ya kamata mu ƙara ƙaimi ƙwarai da gaske wajen nuna buƙatuwarmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu nuna nadamar mu akan abubuwan da muke aikatawa, mu tuba tuba na gaskiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu roƙe shi ya kawo mana sanyi, ya kawo mana wato tanyi daga wajensa, kawo mana tallafi daga wajensa, ya yaye mana wannan hali da muke ciki, ya ainihin tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani. Wannan buƙata ce da adam yake da ita wajen ubangijinsa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana son bawa ya dinga nuna tsananin bukatuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yayin da bawa yake cikin nuna tsananin bukatarsa, a lokacin yakan samu karbuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana cewa amman yujibul mutarra idza da'a, wane ne wannan da yake ansa addu'ar wanda ya shiga matsuwa idan ya roƙe shi? Shine Allah subhanahu wata'ala. Babu wanda yake yin wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Muna buƙatar mu ƙara kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala ƙwarai da gaske wajen yawaita addu'a, mu kuma cire dukkan wasu huzuzun nafs, huzuzun shaitan, duk wani kaso da rabo da shaitan yake da shi daga zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu kakkaɓe shi, mu yi ƙoƙari mu kyautata wa junanmu. A watan Ramadan, kamar da aka sani, wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya zanto makaranta ce da cikin abin da za mu koya a cikinsa akwai tausayawa ga junanmu, akwai tallafawa ga junanmu. Irin rayuwar da ake ciki a yanzu da irin wahalhalu da mutane suke fama da shi, rashi da babu da ake fama da shi, babu abin da za mu yi mu kusanci Allah subhanahu wata'ala da shi bayan ga azumin da za mu yi a wannan wata kamar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Wato ita ibada takan samu ɗaukaka da daraja da fifiko idan zanto an yi ta lokacin da ake da buƙatar irinta, kamar ciyarwa a yanzu da taimaka da taimako wani abu ne da ake cikin tsananin buƙatarsa. Don haka ya fi ka je ka yi umara, ya fi ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka yi wasu abubuwa waɗanda ba wannan ba da su. Yin wannan yana da lada ƙwarai da gaske. Domin haka ne za mu ga Allah subhanahu wataala ya fifita sahabban da suka kashe dukiyar suka taimakawa musulunci a farko-farko akan waɗanda suka kashe dukiyar suka taimaka masa bayan musulunci yayi ƙarfi. Shi la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fathu Makka, lokacin musulunci yana tsananin buƙata, yana cikin wahala, suka ɗauki dukiyar suka bayar don a taimaka musulmi da musulunci, ba za su zama daidai da waɗanda suka bayar ba bayan an yi fathu Makka, bayan musulunci ya yi ƙarfi, bayan musulunci ya samu abin da ya samu na ganima, sannan su kuma suka ba da dukiyarsu a wannan lokacin, ba za su kai ɗaya da waɗancan ba. Amma dukkaninsu Allah ya musu alkawarin sakamakon gidan aljanna, saboda dukkaninsu sun yi abin da Ubangiji subhanahu wataala zai saka musu. To kaga anan Allah subhanahu wataala bai daidaita su a lada ba, Saboda waɗancan sun yi taimakon su ne lokacin da ake cikin buƙata. Saboda haka idan muka duba muka ga yanayin da yanzu ake ciki na tsananin buƙata, saboda haka mutane su fitar da dukiyarsu su bayar dan Allah yadda za a taimaka wa mabukata masu ƙaramin ƙarfi, to babu shakka wannan ladansa a gurin Allah ba kaɗan ba ne, ya fi dukkan wani abin da za su yi ba wannan ba. Sannan mu sani cewa a irin wannan lokaci idan mutum ma zakkarsa ya gabato da ita, wato ya fitar da zakkarsa kafin ma lokacin ta yayi don ya ƙara taimaka ma waɗanda suke buƙata, babu shakka wannan shi ma wani aikin alheri ne mai zaman kansa. Duk da cewa zakkar nan ta wajibi ce, wato haƙƙi ne na miskinai a cikin dukiyarsa, dole ya fitar ya bayar. To amma idan ya yi alfarma ya gabato da ita kafin lokacinta, ya ɗauka ya bayar, aka yi aiki aka yi taimako da ita, musamman lokacin da za a shiga azumi ɗin nan, ya ɗauka ya bayar, to babu shakka ladansa zai ƙaru sama da ya bayar da ita lokacin da ya saba ba da ita, cewa ya yi wani abu yanzu na taimako na ya gaggauto da mutane a yi abin alkhairi. To wannan shi ma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore musu abin hannunsu sani cewa wannan shine lokaci da za su ɗauka su yi wani abin da su ma za su yi wa kansu kyakkyawan dashe don su samu sakamakonsa bayan sun koma ga Allah subhanahu wataala, ladan su ya ci gaba da ɗorewa, su gaba da samun abin da suka ciyar na dukiyarsu a wurin Allah subhanahu wataala. Dukiyar ɗan adam abu uku, wato kaso uku ne kawai, abu wato abubuwa uku ne kawai suke amfanar mutum a cikin dukiyarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ce ya qulu ibnu adam mali mali fa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa amdaita. Nabi ce dan adam kullum yana kururuwa kuɗinsa kuɗinsa, dukiyarsa dukiyarsa, ana ta magana lissafe lissafen yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Nabi ya ce shin kai dan adam akwai wani abin da kake da shi a dukiyarka in ba wanda ka ci ka karar da shi ba, ko kuma wanda ka sa a matsayin tufafi suka tsufa ko ka tsufar da su ka bayar ko ka zubar, ko kuma waɗanda kai sadaka ya zanto ka zartar da abin da ka wato abin da ka bayar sadaka ka same shi a gaba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Duk abin da kuka gabatar na alkhairi tajiduhu inda Allah huwa khairan, za ku same shi shine yafi alkhairi a gurin Allah, wa a'zama ajra, kuma yafi girman lada. Saboda ka duk wani abin da zaka ɗauka ka bayar dan Allah, to babu shakka wannan ya fi girman lada a gurin Ubangiji, kuma shi ya fi maka alkhairi akan dukkan abin da zaka yi da dukiyarka bayan wannan. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama mu ƙara kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya kawo mana sauƙi a cikin lamuranmu, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin gwiwar da za mu taimaka wa junanmu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga Abubakar Sani Liman, wanda yake cewa malam, shin ya halatta idan wani limami ko malami gado ya ce sai an bashi lada akan hakan?
Asali rabon gado ga alƙalan da aka ɗauka aka ba su wannan aiki ana biyan su. Duk wani alƙali na shari'a court ana biyan sa albashi duk wata. Sauraka baya daga cikin abin da ya dace bayan ya gama rabon gado kuma ya ce a bashi wani abu a ciki. Idan su masu gadon ne suka yi ihsani suka bashi wannan babu laifi dan ya karɓa. Bayan ya gama su rabo suka ce to ga wani abu mun baka daga cikin abin da muka gada, wannan babu laifi dan ya karɓa. Amma ya sharɗanta wannan cewa yana da kaza a cikin dukiyarsu in ya raba musu gado, wannan baya da wannan hurumin. Kuma da malami da alkali da abin da Allah ya ba su karantar, abin da aka ce su sanar, abin da aka sanar da su shine wato abin da aka sanar da su, abin da yake kansu shine su sanar da abin da yake kansu. In ma suka ɓoye, suka ki sanarwar, suka ki karantarwar, suka ki aiwatarwar, to suna da laifi a gurin Allah. Allazina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Ce waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na shari'a bayan mun yi wa mutane bayani, mun wa mutane bayaninsa a cikin littafi, suka riƙa ɓoyewa, to Allah ce waɗannan su ne Allah yake la'anta, kuma masu la'anta wato mala'iku su ma za su la'ance su. Saboda haka wanda duk aka tambaye shi wani abu na ilimin sa ya ɓoye ya ƙi sanarwa saboda kawai wani abu da duniya da zake so ya samu, to.
Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a sa masa linzamin wuta ranar gobe kiyama. Man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Saboda ba ya da wani hurumin da zai ce sai an biya shi dan ya yi musu rabon gado. Wannan daman can wani ilimi ne da Allah ya bashi dan ya sanar da mutane sai aiki da shi, kuma ya ce sai an biya sannan zai yi wannan ba daidai ba ne.
To sai wannan take cewa malam, sallah ce ta magariba ba ta yi akan lokaci ba har ya kai ga an fara kiran sallar isha'i a wasu wuraren. To lokacin da ta zo za ta yi sallar magariba sai kuma ta ga al'adar ta ta zo mata. To ya za ta yi da wannan sallar magariba?
Za ta rama ta bayan ta yi wanka, ta riga ta wajaba a kanta har kuma lokacin ya fita ba ta yi ba, ko lokacin ta ya zama ya shiga laruri, to za ta raba ta. Ba ta rama isha'i ba, amma a gurin wasu malamai har isha'in ba za ta rama, sai dai magana mafi inganci ba sai ta rama isha'i ba.
Wannan shi kuma yake cewa ya menene hukuncin mutumin da yake idan ya aikata wani laifi, idan aka yi masa nasiha sai ya ce ai Allah ne ya kaddara masa aikata wannan laifin kafin ma a halicce shi?
Wannan ba daidai ba ne, hujja da kaddara. Wannan mushrikai da Iblis su suka riƙa hujja da kaddara. Law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama ba za mu yi shirka ba. Ma'ana shirkar da muke yi muna haɗa shi Allah ya riga ya rubuta haka za mu yi, saboda haka da muka yi shirka wannan kaddara ce ta Allah. Wannan ba ta zama hujja. Kai ya aka yi kasancewa ita ce kaddarar taka kafin ka yi? Ai babu wanda zai iya sanin cewa ga abin da aka kaddara masa. Abin da aka ɗora maka shine ka bi shari'a, ka bi dokokin Allah subhanahu wataala, ka yi abin da yake daidai, ka guje abin da ba daidai ba. Wannan shine abin da aka ɗora maka. Na dai na sabila imma shakiran imma shaku imma kafura. Ce mun nuna masa hanya, ko dai ya bi yayi godiya ga Allah, mai ya bi hanya mai kyau yayi godiya ga Allah, ko kuma ya mara kyau ya butulcewa Allah. Cewa hadainahu najdai, mun nuna masa hanyoyi guda biyu, ga wannan ga wannan. Ce subhanahu wataala ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama. Allah ya nuna kana da mashi'a, kana iya yin abin nan mai kyau, kana iya yin mara kyau. Illa kawai Ubangiji subhanahu wataala ya dai tanadi inna atanna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kai imani in ka ga dama, in ka dama ka kafirce, amma fa ka sani inna atanna lizzalimina naran, azzalimai waɗanda suka cuci kansu mun tanadan musu da wata wuta a hata bihim suradiquha, wanda duk katangoginta, katangar abin da za ta kewaye su ta ko'ina, ma'ana babu mafita, babu gurin tsira. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, in suka nemi a kawo musu ruwa agaji, a taimaka musu da ruwa, za a kawo musu ruwa kamar tafasasshen mai ya shulu wujuh, daga sun daga kafin ma su je su kai baki, naman fuskar su zai soye. Allah ce bi isa sharabu, tir da wannan abin sha, wa sa'at murtafaqa, wannan makoma ta yi muni. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai baka uzuri da cewa ai ya riga ya kaddara maka ba, ya ce ka yi imani ko ka ki, amma in ka ki ga abin da na yi maka tanadi. Saboda haka mutum baya gujewa ukuba ta duniya ko ta lahira da kaddara. In ba haka ba, inda ba dan haka ba, to babu wanda Allah zai azabta kenan. Da dukkan waɗanda al'ummomin da suka yi laifi aka azabta su, sai ya zanto zalunta su aka yi kenan. Mutanen Annabi Nuhu an halaka su bayan an yi musu wa'azi sun ƙiji, Allah ya halaka su da ruwa. Mutanen Annabi Hud Allah ya halaka su, mutanen Annabi Salihu Allah ya halaka su, mutanen Fir'auna da mutanensa Allah ya halaka su. Allah ya halaka mutane, al'ummomi da yawa da suka ƙi bin Allah subhanahu wataala. In ya zanto ana hujja da kaddara, me yasa to Allah zai halaka su? Sai ce to ai haka aka rubuta mana kafirci, mu ba mu muka yi da kanmu ba, ba yin kanmu bane. Babu wanda zai taɓa yarda da wannan uzuri a cikin rayuwarsa ta yau da gobe, ba zai yarda da wannan uzuri ba, shi karan kansa mai irin wannan hujja. Inda za ka zo ka same shi ka tsinke shi da mari, in yayi magana ka ce haka Allah ya riga ya rubuta shi, ba yin tun ya ce ba yin kansa bane, haka Allah ya rubuta ya mare shi, ba zai taɓa yadda ba. Dole zai ɗauki mataki na ya rama ko ya kai ƙara. Hakanan da za a cinye kuɗinsa, ya baya da kuɗinsa a cinye masa, sai ya yi rigima da za a cinye masa kuɗinsa. Ba zai ce a Allah ya riga ya kaddara za a cinye mun kuɗi ba, ba komai, kaddara ce ta Ubangiji. Ba zai hujja da kaddara ba, amma in ya san so tsakaninsa da Allah ne sai ya hujja da kaddara.
Kamar yadda aka kama wani ɓarawo za a yanke masa hannu, ya ce Sayyidina Umar kaddara ce ta sa ya sata. Sayyidina Umar ya ce mu ma kaddara ce za ta sa mu yanke maka hannu. Saboda ka kai sata da kaddarar Allah, ma mun yanke maka hannu da kaddarar Allah. Haka ba hujja da kaddara. Da kaddara wani abu ne da baka san shi ba, ballantana ka ce ka gano abin da aka rubuta maka shi za ka yi. Haka wannan abin nan hujja ce iblisiya, hujja ce ta iblis. Duk mutumin da ya ɗauki wannan ya sa a ransa, to babu shakka ya ɗau hanyar halakar da kansa da taɓewa.
To sai saƙon da ya zo daga Ilyasu Hassan Sarina yake cewar yana son ƙarin bayani kan hadisin da yake magana akan yin wanka a banɗakin da ake yin fitsari a cikinsa.
Nabi bai magana akan hadisi ya zo cewa la yabulanna ahadukum fi mughtasalihi thumma yaktasilu fi. To kada ɗayan ku yayi fitsari a cikin gurin da yake wanka. Ma'ana mutum ne yana cikin ɗan tafki haka, an san cewa a lokacin suna shiga tafki haka su yi wanka. To mutum yana ciki yana wanka kuma ya fitsari a ciki, ko mu ɗaddara irin baho da ake yi na wanka, mutum ya cika shi da ruwa ya shiga yana wanka kuma ya fitsari a ciki. Kaga wannan ai kazanta ce zalla. A ko ruwan da yake kwance ana iba ana amfani da shi, mutum ya zo ya ce zai fitsari sannan kuma ya dinga iba yana wanka da shi. Kaga wannan yana wanka da fitsarin da yana wanka da ruwa da ya riga ya yi wa fitsari, wanda fitsari najasa ce. To wannan shine aka hana. Amma misali yanzu gurin da ake banɗaki da zaka samu wurin abin da ake na ba haya ko na fitsari, ba ma nan yake zama ba, fita ma yake yi waje. Wurin wanka kuma yana can gefe. Babu komai dan mutum ya shiga gurin da ake ba haya fitsari, ya yi fitsari kuma ya je gurin da yake wanka ya wanka. Ko gurin da zai tsaya ya wanka, akwai gurin da zai yi fitsari, fitsarin ya fita ya tafi. Sannan ruwan da zai wanka da shi, shi kuma yana cikin wani bokiti ko kuma ta shawa ce zai kunna ya wanka. Wannan duk babu wani abu a ciki, ba shi hadisin yake magana akai ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa mutum ne ya niyyar sakin matarsa, amma kuma likitoci sun faɗa masa cewa idan ya sake ta hawan jini na iya yi mata illa. Ƙarshe kuma ya sake ta ɗin, jininta ya har Allah ya mata rasuwa. Shin yana da laifi akan wannan?
Ba da wani laifi. Allah bai haramta masa saki ba saboda lafiyarta. Wanda ya ji tausayinta ya ce bari ya ci gaba da riƙe ta, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai ba inda za a haramta masa sakinta saboda kawai jininta zai hau. Kuma ita waye ya ce za ta shiga damuwar dan an sake ta har jininta ya hau? Ya kamata ta san cewa Allah subhanahu wataala ya halatta a yi sakin, duk da ba haka aka so ba. Amma in abu ya ƙi cinyewa ko ya zanto in ya riƙe ta ba adalci zai mata ba, to Allah ya halatta masa ya rabu da ita. In ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi kana Allahu wasi'an hakima. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce in suka rabu Allah zai wadata kowa da wanda yake daga cikin yalwarsa wanda ya dace da shi. Haka Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya rabu da ita idan ya ga ba zai iya zama da ita ba. Kuma me amfanin yanzu ya zauna da ita ya kuma ita kuntuma mata wasu abubuwan da nan ma jinin nata zai hau, kila ma hawan ya fi wannan. Su wannan likitoci abin da suka faɗa duk hasashe ne, tana yiwa dan in ya sake ta ɗin kuma jinin nata ba zai hau ba. Wannan hasashe ne kawai suka yi na cewa za ta shiga damuwa, damuwar ta kuma za ta sa jinin ta ya hau, wanda kuma wannan duk ba zai hana shi in ya so sakin ta ya sake ta ba.
To wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin kakara da ake yi ta mota ko mashin ko waya wanda za su zama komai nasu iri ɗaya ne, amma kuma wata tafi wata tsufa? Idan mutum ya ba da tashi sai ya karɓi wancan ya kuma yi cikon kuɗi a kai.
Su suna so su yi maganar riba. Riba ana magana abinci ne, jinsin abinci ne, ba wai karafuna ba ko agogo ko mota ko wani abu daban. Ana magana wani abinci wanda ake ci, ake ajiye shi, ake ci, shine aka ce idan zanto jinsi ɗaya ne kada a sayar har sai abin nan, kada a yi musanyen su sai da daidaito kuma hannu da hannu. In kuma wani yana so ya samu mai kyau, to sai dai ya sayar da nashi wanda yake mai ƙaramin farashi don ya sayi wancan da kuɗinsa. Amma kamar mota karafuna ne, gidaje, babura, duk wani abin da ba abinci ba baya shiga cikin al-mat'umat. Wannan babu komai dan an yi kakara a cikinsa.
To sai saƙon Safiyu shi kuma yake cewa malam, shi yana sana'ar ɗinki ne, Kuma idan yadin wani ya ragu suna yin amfani da shi wajen ɗinka aljihu, musamman na waɗanda su kuma yadin su bai kai a ɗinka musu aljihun ba. Shi ne ke tambayin menene hukuncin hakan da suke yi.
To akwai wani abin da za a iya wato a al'adance ba wani abu ba ne don mutum bai karɓi ba a bashi kayansa ba, saboda in an bashi ma ba zai masa amfani ba. Amma akwai wani wanda shi zai masa amfani, ko bai masa amfani ba zai iya ba ma wani wanda zai masa amfani. To wannan baya halatta a riƙe. Na farko in ya zanto abu ne wanda yake ɗan ƙanƙani, wato in kama bashi ba wani abu zai da shi ba, kuma ba wani wanda zai ba wa shi ma amfani da shi. To irin wannan galibi ana ta samu ana sauƙi a kansu, ba a cewa dole sai ka ɗan kogun tattakin gutsure gutsure na yadiddika ka dawo da mutum kayansa. Wanda yana san cewa shi ma shara ce in ka da masa da ita. To wanda dan ka masa a wajenka ko wani maho ka yi ma wani maho da shi ko wani abu, wannan ba a cewa ka, saboda a bisa ga al'ada ba a cika ma waiwayen wannan ba. Amma akwai wani wanda zai kai wani wato mizani ko wani miƙidarin da za a iya yi ma wani abin nan ɗinki da shi, ko yaro ƙarami za a iya masa riga da shi, ko za a yi masa wando da shi, ko riga da wando. To wani ba halatta ka riƙe ba tare da izinin mai abin ba, saboda wani abu ne mai amfani da shi, in ka bashi zai iya amfani ko zai iya ba ma wani wanda zai amfana da shi. To duk wani kyalle da zai rage a cikin kayan ɗinkin mutum da ya baka, in ya zanto zai iya amfana ko ya ba ma wani ya amfana da shi, ba halatta ka riƙe. In ka riƙe to ka riƙe abin da ba naka ba, ko da shi bai sani ba. Da galibi hakan tana faruwa, mutum ya bada yadinsa ɗinki a samu ragowa wanda zai iya masa amfani, ko 'ya'yansa ƙanana ko wasu da zai iya ba wasu amfani da shi, amma sai a hana shi, shi kuma bai kawo cewa akwai ragowa ba. To wannan an ci dukiyar wani ba bisa haƙƙi ba. Amma guntattaki 'yan ƙanana ƙanana waɗanda ba za su wuce aljihun gaba ba misali, ba za su wuce a yi faci da su ba, wanda shi ba in an bashi ba wani abu da zai yi da su, to wannan dan an basu ba a bashi ba, wannan babu komai. Yawanci a nufusu ta tasama, yawanci akan yi sauƙi akan wannan, mutane ba su cika damuwa da wannan ba. To amma wasu telolin suka riƙe manya-manyan yaduka na mutane wanda ba su san da su ba, ƙarshe kuma za su riƙe ko su yi wa 'ya'yansu ko su sayar ko wani abu irin wannan. To wannan duk wanda ya san yayi wannan to ya san cewa ya ci dukiyar da ba tashi ba, kuma ranar gobe kiyama sai an masa tambaya kan wannan.
To sai wannan zai tambayar malam, menene hukuncin zuwa shagon gyaran gashi na waɗanda ba musulmi ba ga matan aure musulmai?
A ka'ida musulmi ana so ya yi mu'amala ɗan uwansa musulmi, musamman mace da mace su yi mu'amala a junansu, wannan zai fi, saboda alal aƙalla in kasuwanci ne akwai ƙarfafa wa juna tattalin arziki shi kansa. Ka taimaki ɗan uwanka musulmi wanda arzikinsa in yana da shi zai ƙara haɓaka, kai ma za ka ji daɗi akan ka taimaka ma wani wanda shi ba ɗaya kuke da shi ba, ba addinin ku ɗaya ba, wanda arzikinsa in ya samu watakila ma in aka yi rashin dace mugu ne ya amfani da shi wajen yaƙar ka. To shi yasa akan so ka taimaka ma wani abin, amma ba wai haramun ba ne idan ya zanto babu wata wacce ta ke iya wannan sana'ar sai wacce ba musulma ba, ita take iya yin wannan sana'ar na gyaran gashi. Babu laifi don mace ta je ta yi mu'amala da ita, ba laifi ba ne wanda ba musulmi ba ya musulmi ya mu'amala da wanda ba musulmi ba a cikin abin da ba zai cutar da musuluncinsa ko musulmi dan uwansa ba. Amma in ya zan akwai musulmin da zai iya mu'amalar da shi kuma ya biya buƙata, to wannan yafi akan yayi da wanda ba musulmin ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, dangane da zakka ne, yana da mota da ake neman kuɗi da ita, kuma yana da dabbobi, akwai shanu da tumaki, sannan kuma ya ce yana da kuɗi da yake kasuwanci da su. To sai yake tambayar idan zai fitar da zakka zai haɗa har da dabbobin a yi musu kuɗi ne, sannan kuma ya zai yi da waɗanda yake bi bashi su ma a ciki?
Dabbobin idan na sayarwa ne, wato dabbobi ne wanda yake abin ba kiwon su yake ba, sayarwa kawai yake. To wannan ya tashi zai musu lissafin kadara ne. Amma ya zanto kiwo yake yi, yana kiwo, in ya ga wani yana so zai sayar masa, amma da kiwo yake, ba irin wanda zai ci ko tirela da dabbobi ya je kai ya sayar ba. Akwai bambanci tsakanin wanda zai buɗe gidan gona yana kiwon shanu, yana kiwon awaki, tumakai da sauransu, in ana buƙata kuma zai sayar. To wannan ya tashi zai musu zakkar dabbobi ne, ba zakkar kadara zai musu ba, zai musu zakkar dabbobi. Amma in wanda zai je misali ya je ya so Shanu ko ya so tumakai yanzu ya loda a cikin mota ya je kai kudu ya je ya sayar ya dawo. To wannan in lokacin zakka yi suna cikin abin nan a ƙasa ya saya bai je ya sayar ba, zai lissafi da su a matsayin kadara, a matsayin dabbobi ba. Amma in kiwon tasu yake yi, wannan yana akwai masu haihuwa, akwai wanda yake sayarwa, wannan zai musu zakar dabbobi, ba wai zakar kadara zai musu ba. Ita kuma su kuma gidaje ce ko motoci ko me?
Yana da mota da ake haya da ita.
Ita motar haya abinda ta tara ake fitar mata, ake fitar mata zakka, ba ita motar ba. Kana da motar haya ko gidan haya ko babur ɗin haya, to ba shi babur ɗin ake wa kuɗi ba in shekara ta yi a fitar masa zakka. Ko kana da kamfani da kayayyaki a cikinsa, injinin nuka na ayyuka, abin nan injin wuta, injin abin da ake production da shi, to wannan ba su ake lissafa ba. Abin da aka samu da wannan sana'ar in shekara ta yi ya kai nisabi, ya shekara ta zagayo, to sai a yi lissafi sai a fitar masa da zakka. Amma su wannan injinan da wannan gidajen da wannan baburan da wannan motocin, wannan su ba a lissafa su a cikin abin da za a fitar da zakka.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin ku shine burinmu.
Tubarkan mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, da ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa malam suna da islamiyya ne kuma akwai littattafan da suke amfani da su, amma kuma ba a samun su a kasuwannin ƙasar nan a iya binciken da suka gudanar. To sai suka yi downloading ɗin waɗannan littattafan daga shafin yanar gizo, suke bai ɗaliban suke yin photocopy, amma kuma suna lalacewa da wuri. To shine sai suke shawarwarin ko za su haɗa su wuri guda ne su ɗauki nauyin a buga su a matsayin littafi. To amma fa ya ce mafi yawancin su akwai rubutun nan na huququt tabi'i mahfuza, shine ke tambayar za su iya bugawa hakan dan ba su da hanyar nemo izinin samun waɗannan littattafan.
Idan za su buga ne kawai don yaran su yi amfani da su, ba don su yi kasuwanci ba, wato ba don su fita da su a kasuwa ana sayarwa suna karɓar kuɗi suna cin riba ba, wani babu laifi don sun buga iya makarantar da ɗaliban sun mallaka domin su yi karatu da shi. Da har aka saukar da shi a yanar gizo, kila ya nuna su masu littafin sun yarda a yi amfani da shi, amma kuma wannan ba shi zai ba mutum dama kuma ya yi kasuwanci da gumin wasu ba. In iya bugawar don amfanin ɗalibansu ne, ba wai don su mai da shi kasuwanci ba, wannan babu laifi. Amma in za su yi kasuwanci ne da wannan, ma'ana su buga har ma suna sayar ma wasu suna ɗora riba su a kai, to wannan baya halatta.
To sai wannan yake cewa malam tambayar sa ita ce idan mutum ya sayi tinkiya sai ya bayar da 1,000 da nufin gobe zai zo ya bayar da cikon kuɗin ya kama ta, to sai tinkiyar ta mutu. Shi ne ke tambayar malam, shin wannan asara ta mai tinkiyar ce ko kuma ta shi wanda ya sayi tinkiyar ne?
Idan an yi ciniki ya riga ciniki ya fada, ya riga ya sayar, kuma shi ya bar wa mai cinkiyar ajiya kan cewa gobe zai zo ya karɓa, to asarar tashi ce. Amma idan ya zanto shi mai tinkiyar shi ne bai sallama masa tinkiyar ba, ya ce ba zan baka tinkiya ta ba sai ka cika mu, sai kuma ta mutu a hannunsa, to shi zai ɗau asara.
Saboda a lokacin da take hannunsa bai yi hauzinta ba, to ba ya da wato shi wancan mai sayan na farko ba ya da ribar ta, dan ko sayar da ita bai halatta ya je bai samu riba, dan tana nan a mulkin shi mai tsinkiya. Amma in ya riga ya sallama masa, ya yi hauzinta amma kuma ya bar masa ajiya, to anan dan ta salwanta, to shi mai sayan shi ne ke da asara.
To sai shi wanda yake cewa malam, shi fasinja ne a cikin baburin a daidaita sahu, ya ce gwiwar kafarsa tana waje, to garin kaucewa wani mai keke sai gwiwar kafar tasa ta bugi mai keken har ya zama ajalinsa. Shi ne yake tambayar shin shi ne zai yi azumin kafara ko ko wanda yake tuka adaidaita sahun? Daga Idris Abba Aji Maiduguri.
Dukansu shi fasinja a asali a daidaita sahu bai kamata gwiwa ka ta fito ciki waje ba, saboda ka kayi zaman kayi shigar da ba daidai ba ta ganganci, irin yadda suke ɗin nan a ɗora mutum bayan ta cika a ɗora wani a gefe, ko ya zama yana kusa da direba, direban kuma shi kaɗai ne aka yi kujerarsa, saboda ka ya ɗan makale jikinsa a nan, saboda ka shi ma wannan ya yi ganganci, komai zai iya faruwa a dalilin haka. Saboda haka shi da direban duka kowa sai ya azumi.
To sai shi kuma wani mai tambayar yake cewa malam, tsakanin mutum da aljanu akwai hisabi ne? Ya ce kamar faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kowace dabba akwai hisabi a tsakani, duk wadda ta cuci yar uwarta. To aljanun da yake cutar da mutane su ma akwai hisabi a tsakani?
Na'am, ai Allah zai yi hukunci ne tsakanin halittu duka, ba wai tsakanin mutum da mutum ba, dabba da dabba, aljani da aljani, a'a duka halittu. Saboda haka duk wani wanda ya cuci wani, in mutum ya cuci dabba sai Allah ya kama shi da laifin ya cuci dabba, ya cuta ai dabba ce ya cuta. Gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dakhalatil mar'atu fi hirra, mace ta shiga wuta saboda ta daure, ta rufe mage, bata bata ta fita ta nemi abinci bata bata abinci ba har ta mutu. Ina ne za ta shiga wuta? A lahira. In an je an yi hisabi cikin laifukan ta ce to ga wannan magen ke ita ce laifin ki, kin yi mata kaza, kin mata kaza, za ka sai ta futa a dalilin magen. Saboda haka hatta da tsakanin mutum da dabba, ba wai mutum ma da aljan ba, mutum da dabba ma sai ya yi musu hisabi. In har ya cuci wata dabba ba bisa haƙƙi ba, za a yi masa hisabi akan wannan. Ballantana ko mutane da aljanu wanda dukkan su mukallafai ne, an kallafa musu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa mahshuruhum jami'an ya ma'ashar al-jinni qad istakthartum min al-insi fa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Shi Allah zai tara mutane da aljanu, Allah ya ce wa aljanu kun batar da mutane da yawa, wato Allah ya kama aljanu da laifin sun batar da mutane. Su kuma mutane su ce ya Ubangiji mun ji yadda junan mu daɗi ne, wato mun musu abin da suke so, suka yi mana abin da mu muke so. Kaga ashe Allah zai tara su gaba ɗaya, tuhume waɗannan da batar da waɗannan. So akwai hisabi tsakanin mutum da aljan kamar yadda yake hisabi tsakanin mutum da dabba ma.
Wani yake cewa malam, shin yin nafila kafin sallar juma'a ya tabbata a sunna?
Sai dai wacce mutum zai shigo wa masallaci ya yi raka'atai alfajiri, babu laifi ya yi nafilfilu kafin zuwa, amma nafilar da ake yi bayan kiran sallah, akwai kamar masallatan da ake kiran sallah biyu, wasu an yi kiran sallah farko sai su yi nafilfilu, wannan babu ita. Amma mutum ya shigo masallaci a ranar Juma'a ya yi nafila ta tahiyatul masjid kuma ya tashi ya kuma yin wasu nafilfilu, ba laifi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan, ya ce in ya shigo ya zo da wuri wa sallama shi ma kataballahu lahu an yusalli, ya sallaci abin da Allah ya riga ya rubuta masa zai sallata. Kaga shi ana iya yin sallolin nafilfilu, amma wacce ake a wasu gurare inda ake kiran salloli biyu, in an kira sallar farko mutane su miƙe har su kama nafilfilu, wannan ba ta da asali.
To shi kuma da yake cewa malam, ya kasance mai yawan fitar da mazi, shine yake tambayar matsayin azuminsa idan ya fita alhalin kuma yana yin azumi.
To yana da kyau mutum ya guje wa dukkan abin da zai jawo masa hakan, zai jawo masa sha'awar, ya bar wani tunani akan abin da zai jawo masa sha'awar, ya daina kalle-kallen abin da zai jawo masa sha'awar, ya daina jin wasu sautukan da za su jawo masa irin wannan sha'awar har ya fitar da wannan maziyi. Saboda haka in ya guje wa wannan kuma maziyin ya fito ba tare da iradarsa ba, ba tare da ya ganganci ba fito da shi ba, wannan babu wani abu da za a kama shi da wannan. Kuma a magana mafi inganci mazi baya karya azumi, amma kuma ba daidai ba ne mutum ya yi gangancin fitar da shi, wanda yana iya taɓa wato kamalar azuminsa.
Sai shi kuma ne yake cewa malam, mahaifiyarsu ce ta rasu, amma kuma mahaifinsu ya sayar da duk abin da ta mallaka, bai ba su komai ba. Shine yake tambayar shin suna da haƙƙi a kansa?
Bai halatta ce ya kashe ya sayar da kayayyakinta na gado ba bayan 'ya'yansa suna da gadonta. Shi abin da yake da shi a cikin abin da ta bari rubu'i, yana da 1/4 ne da abin da ta bari tunda tana da 'ya'ya. Da su kuma za su gaji abin da ta bari da zakari mislu hazzil unsayayn. To in ya zama zai kwashe shi duka, to me amfanin rabon da Allah ya yi na gado? Ai Allah shi ya raba gado, ya ce in tana da 'ya'ya ya ɗau kaza. To in ya zanto duk nashi ne, kaga rabon da Allah ya bai zama yana da mahalli ba. Tunda za a ce kawai in ta mutu duk naka ne. Allah bai yi wannan ba, sai ya ce in ta mutu tana da 'ya'ya kaza naka ne. Saboda haka in yana uba ba zai ce ya cinye duka dukiyar 'ya'yansa ba, dukiyarsu ce, sai dai kawai tunda ubansu ne su yi haƙuri su yafe masa, su nemi lada a wurin Ubangiji Subhanahu wataala akan wannan.
To sai wannan tambaya take cewa menene ingancin hadisin da ke cewa idan mutum yana karanta la ilaha illallah al-haqqul mubin, Allah zai kare shi daga talauci?
Hadisi ne mai rauni, hadisi ne ba mai rauni ba, zaifun jiddan, bai inganta ba a cikin Hilyatul Awliya da wasu littattafai na hadisi, amma hadisi ne wanda yana da rauni ƙwarai da gaske.
To sai wannan shi kuma yake cewa idan mutum ya iya karatun Alkur'ani ko bai zo wuri ba zai iya budewa ya karanta?
Ka'idar karatun Alkur'ani ya kamata a koya maka, kada ka riƙa jin ka iya. Idan an koya maka ne ka iya shi kenan, amma ka riƙa jin cewa ka iya. Shi karatun Qur'ani ba wai kawai ta da baki ba ne, ka iya gane cewa wannan harufi kaza ne ga yadda ake faɗar sa, wani harafi kaza ne, wannan ja ne ga yadda ake yin sa. Ba wani shine karatun Qur'ani ba. Karatun Qur'ani da hukunce hukuncensa wanda dukkan wasu wani abin zaka zo idan kai riƙa gaya maka ga yadda yake, alhalin kuma ba haka yake ba. Saboda haka ba a gangancin karanta Alkur'ani haka kawai, dole sai an abin nan, sai an koye shi daga gurin waɗanda suka iya shi. Ko da kana jin ka iya, matuƙar ba koya kai ba, kai wannan gangancin.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam, matarsa ce take fama da matsananciyar ulsa, takan ci abinci kusan kowace sa'a. Yanzu haka ana binta kusan azumi a shekarar da ta gabata, gashi kuma azumi na gabatowa. Shi ne ke tambayar yanzu me ya kamata ta yi?
In tana da ulcer da ba za ta iya yin azumi ba, wato ulcer ta kai matakin da ba zai yiwu ta yi azumi ba saboda ta riga ta ci ƙarfinta, to wannan shikenan sai ta ciyar a madadin kowace rana da bata azumce ta ba, sai ta ciyar. Idan kuma ulcer din tana sa ran za ta warke, to shikenan sai ta rama bayan ta samu sauƙi. Amma kamar yadda yake faɗa a tambayar cewa ulcer ta riga ta yi ƙarfin da ba za ta iya yin azumi ba, to wannan ta shiga ƙarƙashin wahalar da zai na yutiquna fidyatun ta'am miskin, wanda za su iya azumi da wahala ko ma ba za su iya ba, to sai su wato ciyar da miskini kowace rana, ta ciyar da miskini guda abin da zai ce koshi, ko ta bashi dafaffe ko ta bashi wanda ba dafaffe ba da wanda zai iya zuwa ya dafa ya ce koshi.
To wannan shi kuma yake cewa yawu da majina suna karya azumi ne? Domin ya ce idan yana azumi yana yawan haɗiye su.
A'a, yawu da majina ba sa karya azumi. Ce yawu da majina suna karya azumi, ai ba wanda azumin sa zai karye ba, ba sa cikin abin da yake karya azumi.
To ita kuma take cewa malam, shin ya halatta mace ta yi addu'ar Allah ya fito mata da mijin aure na gari kuma cikin gaggawa?
Babu laifi mutum ya roki Allah, mace ta roki Allah miji na gari, ta roki Allah kuma Ubangiji ya azarta ta da mijin cikin gaggawa. Wannan duk babu komai dan ta ce Ubangiji ya gaggauto mata da samun miji na gari. Sa gaggauto mata da samun miji na gari zai sa ta samu kame kanta, ta samu kuma zuriya a tayyaba.
To sai mai tambaya na ƙarshe ke cewa, wato sunansa Mus'ab da gari Lemo, ya ce menene hukuncin mutumin da ya yi fitsari a tsaye kuma sannan ya yi sallah, shin hakan ya halatta?
Babu wani abu inda zai yi fitsarin da ba zai yi fitsari a inda zai riƙa dawo masa ba, dan shi fitsari a tsaye yin sa larura ce. Yawanci ma'aiki sallallahu alaihi yana fitsarinsa ne a tsugune, kamar yadda Nana Aisha take nunawa, ba taɓa ganin yayi fitsari a tsaye ba, saboda yawanci zai tsuguna ne. Da ya a tsaye, hadisin Huzaifa a halin tafiya ne, sannan kuma a cikin wani guri ne wanda bai yiwa a tsuguna saboda bola ce, In mutum ya tsuguna, kayan jikinsa ma suna iya sharar abin datti. To a irin wannan, idan mutum ya yi fitsari a tsaye a irin wannan guri, guri ne kuma wanda yake ba tsandauri ba, guri ne mai taushi rairayi wanda fitsarin ba zai iya ga dawo masa ba, to babu ba laifi yayi ba. Illa iyaka dai yayi tsarki shi kenan yayi sallah. In har yayi tsarki yayi ya alwala yayi sallah, menene a ciki? Babu komai.
To malala ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan ne muka ga ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta hanyoyin da ake aiko mana da sakonnin, ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To madadin shi malamin namu a Dr. Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ana Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها.